Alaikum wa rahmatullah jama'a, barkanmu dai, fatan muna lafiya. So barkanku da zuwa tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Digital Hausa Agriculture, where farming is farming. Me muke nufi da haka? Gurin da noma yake noma. So a yau ga ma'anan za mu yi muku bayani. Wai mutane sukan yi tambaya, wai yakan yiwu a yi noma ko kiwo ba tare da yin amfani da input na bature ba, abin da ya shafi chemical fertilizer, insecticide, herbicide da sauransu, kamar kiwon kaji, ko kaji broilers, ko kajin Hausa, ko kajin Maja, ko Burama, ko wani irin kaji, za a iya yin kiwon su ba tare da an yi amfani da maganin bature ba, irin ko vaccine ko wani abu? To bari ku ji a gaya muku wata gaskiya. Bature na ɗaya daga cikin wayanda suka yadda da abin da ake cewa capitalism, na sama ya danne na sama, na sama ya danne na ƙasa, na ƙasa ya ci gaba da zama a ƙasa. Abin da nake nufi shine, a tsarin bature babu yadda za a yi yadda ka tafi ba tare da shi ba. Bature ya yarda da cewa in da ya sai da ma abu, dole gobe ka dawo. Wannan shi sa suka kirkiro sinadarai ko kuma wasu chemicals da dole yau da gobe sai mun buƙace su idan muna son noma ko kiwon ya ci gaba da tafiya yadda muke so. So kamar a kiwon kaji, na'am, kamar a kiwon kaji, zaka siya day old daga hannunsu. Bayan ka siya day old daga hannunsu, ka siya abinci a hannunsu. Sannan me ina nufin, ba wai commercial abu, kowanne da batu da turawan da waye da sauransu, kusan dole wannan yanayin yadda suka tsara, kusan yadda suka dama haka zan ce, yadda suka dama haka za mu sha. So me solution? So idan kuka kalla a yanzu, nawa ne day old? Nawa ne day old ake sayar da day old? Nawa ake sayar da day old? Sannan nawa ake sayar da abincin kaji a yanzu, right now? So nawa kuma ake sayar da me maganin kajin? Ko kun san cewa kamar misali wannan bishiyar da kuke gani, ita kadai gayya ce? Wannan bishiyar me kuke gani? Bishiyar gwanda da wadda na muku a can baya, ita kadai gayya ce wajen yin amfani da ita wajen magani ga kajinku. Waccan da ta gaba da kuke ganowa, ga ta nan mai manyan ganye, bishiyar me kuke gani? Bishiyar mangoro ko? To ita ma kaɗai gayya ce. Ko kun san cewa sassaƙin mangoro na ɗaya daga cikin abun da ake amfani da su wajen haɗa maganin, ba asalin na baturen ba, ba asalin namu na gargajiyan ba ma, asalin na bature? Shin ko kun san cewa ana samar da molasses ne daga rake? Misali wannan rake da kuke gani ga sha kusa da ni, rake da kuke gani ga sha kusa da ni, bayan an riga an tace ko kuma an matse shi, an yi extracting ruwan, bayan an dafa shi, an cire asalin sigan, wannan dalaki dalakin da yake zama kamar kwalta, shi ake ƙara ruwa ko a ƙara dafa shi ya zama abin da ake cewa molasses. Muna da hanyoyi da dama da zamu guje wa abubuwan da ake cewa organic synthetic abubuwa, wanda za mu iya samar da namu namu na kankin kanmu synthetic abubuwa. But akwai hanyoyi da dama wanda za mu guje wa abubuwa na bature. Kamar ko kun san cewa yanzu ciyayi gare mu a nan cikin gonaki, ko kun san cewa ciyayinmu idan muka yi chopping ɗinsu into pieces, muka yi fermenting ɗinsu, taki ne na ruwa? Ko kun san cewa ganyen darbejiya ba ita a nan kusa? Ko kun san cewa ganyen darbejiya ana yin amfani da shi wajen haɗa insecticide, ma'ana maganin ƙwari? Ko kun san cewa za a iya yin noma ba tare da yin amfani da taki ba kwata-kwata? Ku kalle yadda nan gurin yake, ku kalle yadda nan gurin yake sosai. Nan ɗigo na ƙwayar fertilizer babu, ɗigo na ƙwayar fertilizer. Amma kalla nan, albasa ce muka aka watsa, aka yafa, mayafa ce ta albasa, an yafa albasa ne gata. Shin ko kun san cewa za a iya shuka shinkafa ba tare da yin amfani da takin bature ba? Kun ganin, kun gani, shinkafa ce wadda aka zo aka shuka ba tare da yin amfani da takin bature ba. Akwai taki wanda ke replacement na abubuwa da dama, kamar misali vermicompost, kamar misali compost fertilizer. Kamar in ɗauki abin simple yadda kowa da kowa zai iya fahimta ta, takin kaji, takin shanu, takin awaki da takin na gida na mutane, duka za a iya yin amfani da su wajen me? Wajen yin noma ko kiwo, wajen yin noma na ke sinadarai wanda muke kira da organic farming. Za ka iya yin kiwon kifinka ba tare da yin me amfani da chemicals irin wanda ake sawa kifaye, kamar irin su oxytetracycline, okay, afwan, tetracycline da sauransu. Akan yi kiwon dabbobi, ruminant animal, kamar misali shanu, awaki. Zo cewa su shanu large ruminant ne, amma ku kalla dukansu ai duk kusan ruminant ne duka. So ko ka san cewa idan kana da space zaka iya me? Zaka iya ka noma abincin da zaka ba su?
Akwai ciyayi wanda idan ka shuka ta za ta zama ma mai wannan dabbobin naka abinci, sai dai kawai ka yanka ka ringa zuba musu. Mafi yawanci yanzu rashin wannan dabarun shi yasa muka watsar da noma, muka watsar da kiwo, muka watsar da mai harkokin agriculture. Akwai hanyoyin da ake kira integrated farming system, wanda za a yi mixing abu guda uku a guri ɗaya, ko kuma mu ce mix cropping idan a filin gona ne, mu kira shi integrated farming idan a cikin gidajen gona ne. Misali, za mu iya haɗa shinkafa da wani abun. A integrated farming akwai inda za mu zo mu haɗin shinkafa misali da kifi a guri ɗaya. Shinkafar tana benefiting daga kifin, kifin yana benefiting daga shinkafar. Kashin kifin zai zama mai fertilizer, zai zama mai mata a matsayin nutrient da za ta ringa amfani da shi. Sannan ita kanta kifin, shi kanshi kifin ya ringa amfana da wannan ɗin. Ga wani abu na ƙara cin karo da shi. Kowa ya san wannan abu da sunan shi kiwano, ana ce mai jelly melon. Kun gan shi? Ana ce mai jelly melon. Sunan shi na Turanci ko kimiyyance Cucumis metuliferus. So wannan abun, ba yanzu muna lokacin damuna ba? A so abuwan muna lokacin rani, muna lokacin sanyi. To a daidai wannan lokacin ka yanka shi ka saka wa kajinka a ruwa, ba shi da ɗaci. Idan ka yanka cikin shi za ka shi kamar cucumber. A kimiyyance suna daga cikin dangin cucumber ne. So idan ka saka wa kajinka a cikin ruwa, shikenan kai, in Allah yadda Allah ya kare ka daga Newcastle, gumboro, waye da sauransu. Babban abin da ya sa ba ma iya mai yin noma da abubuwan da namu yake saboda rashin confidence. Ka gwada, za ka bani labari. So back to this abin da ake cewa mixed cropping. Kun gani nan? Kun san me wannan? Ba ciyawa ba ce, ba ciyawa ba ce. Kun san menene? To rake ne wannan, tsolo ne. Kun gani yadda ya tsiro? Ɗaya, biyu, uku. Kun ga na huɗu a nan gefen. So aka zai ci gaba da yi, zai ƙara. Kun gani? Kun ga wannan ya yi wajen guda nawa? So nan rake ne aka haɗa shi da me? Aka haɗa shi da tattasai. Gashi. Wasu sukan haɗa da me? Barkono. Wasu sukan iya sa tumatiri. So tumatiri yana da yawan kawo ƙwari, so mafi yawanci ba a fiye yin tumatiri a cikin rake ba, saboda rake shi ma yana jawo wa raken tsutsa. So babbar dabara a nan shine idan aka yi raken, raken ba zai zo da wuri ba, amma tattasan kun gani har ya fara fulawa. Idan barkono ka sa ko tatta, kun gani har ya fara fulawa, gashi. So zai yi har ka gama, ya gama yayin shi wata 3, wata 3 da rabi, 4, ka cire shi. Sannan me? Ka ƙara yin ma wani abu ba tare da ka abun nan ba, ba tare da raken ya zo ba. So daga baya sai ka yi me? Sai ka cire rakenka. Za ka zo ka yi wa raken huɗa ne, ka fitan mai da kunya kunya, tunda anan kun gani komi komi ne, ga su nan komi komi ne. Idan ka yi so, za ka cire shi daga baya. In ka cire tattasan ko attaruhun da ka saka ko barkonon, so sai ka cire daga baya. Ga masu son bayanai akan noma, kiwo da kuma ƙarin bayani, za su tuntuɓe mu akan lambar waya 09036484495, ko su tuntuɓi YouTube channel ɗinmu mai suna Digital Hausa Agriculture. Ga masu son shiga training ɗinmu na kiwon kaji ko kuma training ɗinmu na ƙyanƙyasa, ya ake ƙyanƙyasa na ɗan 'yan tsaki da incubator, meye ma incubator, da me da me a cikin incubator. Taken training ɗinmu shine ilimin ƙyanƙyasa dalla dalla. So ga masu son shiga za su tuntuɓe mu a lambar waya a WhatsApp 09036484495. Ga masu son shiga sauran training ɗinmu na animal breeding and genetic, yanda ake haɗa auren dabbobi, su ma dai ta wannan namba ta 09036484495 za su tuntuɓe mu. Ga masu son ƙarin bayani da ganin abubuwa irin waɗannan, za su tuntuɓe mu a YouTube channel ɗinmu, su yi mana subscribing mai suna Digital Hausa Agriculture. Na gode.